Wanda ke kai mutum a shiga wuta idan ya mutu da wannan bai tuba tun daga duniya. Kaga babban haɗarin shi kenan. Sannan idan aka zo da ƙaramin munahuci wanda yana da alamomin shi, wanda ake cewa alamomin munahuki su ne wato kaɗan daga ciki guda uku, wanda idan ya yi magana sai ya yi ƙarya, idan ya alƙawali sai ya saɓa, idan an amince mishi sai ya ha'inci, ya ci amana. To kaga duk wannan suna daga cikin alamomin munahuci. To ko dai wani iri ne, da babban da ƙarami, mutum zai ƙoƙarin roƙon Allah kare shi da su. Idan kuma ya tasiransu da su, sai ya ƙoƙarin Allah raba shi da su, ya yi duk hanyoyin da zai bi don ya rabu da wannan. To mataki na farko akwai munahuci kenan. Babban haɗari ne kuma babban wato rashin lahiya ce a zuciyar mutum. To sai ce shi ne wato mutum ya bayyana imaninsa a fili, ya ɓoye kafircinsa cikin zuciyarsa. Kenan wannan yadda muka ji cewa babban wato munahurci, kamar kuma yadda muka ji akwai ƙaramin munahurci. To sai ya ce abu na biyu shine, kenan mun ji na farko kenan. To abu na biyu shine ya ce riya. Kenan riya shine mutum ya yi wani aikin ibada don kawai a gansa. To kenan mutum ya yi aiki na ibada, misali kamar yanzu ga muna cikin azumi, kaga mutum kai ya yarda ya zo masallaci zai sallar tarawihi ko zai bi jam'i dan dai ka a ce bai zo ba, zai yi ƙoƙarin zuwa ne ka a ce wani bai zuwa tarawihi, ko kuma zai ɗauki azumi ka a ce wani bai, ka a gani bai yi azumi ba. Ita riya abu ne da za ka yi ana kallo. Misali kana sallah dan wani ya gani, ko kana wata ibada dan ka so wani ya gani. To duk abin da za ka yi wanda za a gani, kai ƙudurce a zuciyarka kai dan Allah kake yi. In ma wani ya gani, in bai gani ba, kai baka damu ba, ganin shi bai sha maka kai ba, kawai ibada ka domin Allah kake. To shi riya yin aiki dan wani ya ganka. To kaga wannan muna abun nan ciwon zuciya ne. Idan mutum yana da shi a rayuwar shi, sai ya riƙa ibada dan a gane shi ya iya kaza ko yana kaza. To wannan ciwo ciwo ne a cikin zuciyar mutum kenan, wanda ko mutum zai yi ƙoƙarin roƙon Allah kare shi daga wannan, ya ta addu'a Allah kare shi kada ya kamu. Idan ma yana da wani tasiri da wannan kuma, ya roƙi Allah raba shi da shi, duk bi hanyoyi da matakai wanda zai nisantar wannan. To shine ce abu na biyu shine riya. Kenan shine mutum ya yi wani aikin ibada kawai don a gan shi, yana so a ran shi shi idan yana wannan abu a gane shi. To wannan abu yana da haɗari. Sai ce abu na uku shine wanda ake kiran shi da as-sum'a. Shi kuma sum'a shine mutum ya yi wani aikin ibada don kawai a jisa. Kenan za ka yi aikin ibada don ajiya. Shi a riya ai magana ne da ru'uya, kenan abin da za a gani da ido, kana abu don a gani da idanu. Shi kuma as-sum'a sai aka amfani da asam, kenan daga ji ne, kunnanka, abin da kake ji da shi. To kada ka yi abin da za a ji. Misali kana wata ibada dan dai in an zo a ba da labari, ai wani yayi kaza, a riƙa jin labarin abin da kai, ko kuma lokacin da kake ibada a riƙa ji cewa kai ne kake kaza, kai kudurta a ranka dan a ji kake yi. To kowane dai abu a zuciyar mutum zai yi niyya ne. Kai ka kudurta a rayuwarka komai kake na ibada domin Allah kake. Wani ya ji ka, wani ya ganka, baka damu da wannan ba, baka yi dan ya ji ko dan ya gani ba. To shine ya ce mata wannan ciwo na zuciya guda na uku wannan yana daga ciki shine wato sum aka yi abu da a jika, kana ibada kawai don suwa da su jiya, ko kuma kana karatu don a jiya ko wani abu. Kawai duk abin da ya shafi ibada, to ka kiyaye cewa kai baka damu a ganka ko a jika ba, kana yi domin Allah. Don haka da jin wani da ganin shi bai dame ka ba, kawai dan Allah kake yi. To wannan shine abin da za ka yi ƙoƙari ka sa a rayuwarka, ka ƙudurta cewa kyakkyawan niyyarka shine duk abin da kake domin Allah kake yi. To sai ka roƙi Allah kare ka daga kuma wannan riya da sum'akin. To su ne mataki ko a ce abubuwa kamar wanda suna cikin mayyan zunubai, sannan kuma suna cikin munahuccin zuciya, ko kuma a ce cirotoci na zuciya, rashin lahiya ta zuciya. Mun ji munahucci, mun ji riya, mun ji asum'a kenan. To sai ce abu na huɗu shine hassada. Wato hassada kenan, ita ma tana cikin ciwon zuciya. Wannan misalai ne kaɗan daga cikin wasu da ake bayani. To wannan kuma suna cikin mayyan su masu haɗari, masu ɓata ladan mutum da kuma kai shi ga mayan zunubai. To ya ce hassada kenan shine mutum ya yi fatan ni'imar ɗan uwansa ta gushe masa. Wato ko wani abu ka gani ga wani ɗan uwanka musulmi, sai ka ji zahi ya samu, ka riƙa ashe kana baƙin cikin samun shi da wannan abu. To wannan ciwon zuciya ne hassada, kana haushin wani ya samu kaza, in wani ya ci gaba baka jin daɗi, wani ya samu kaza baka so. Kawai fatan kake ya faɗi ko ya ci baya ko abun shi lalace ko wata asara da sauransu, shi kake so, amma ya ci gaba baka jin daɗi, ko Allah ba shi ni'ima kana jin baƙin ciki. To.